A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallama masu girma, barkanmu da wani lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a daidai irin wannan lokaci mai taken matasan Ashura. Kamar yadda kuka sani, shirin matasan Ashura shiri ne wanda mukan kasance a cikin zauren tare da matasanmu domin tunasar da kawukanmu akan abin da ya shafi wannan musiba da wannan waƙi'a ta Ashura, waƙi'a da aka yi kisan gilla ga iyalan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda kamar yadda muka yi ishara a koda yaushe mukan kasance tare da matasan a cikin zauren namu, wanda za mu je gare su domin su gabatar da kawukansu, sannan sai mu shiga cikin shiri ɗin. To bismillah.
Sunana Ali.
To sunanka Ali. Masha Allah, Malam Ali.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sadiq.
Muhammad Sadiq.
Assalamu alaikum. Sunana Abdurrahim Muhammad Sani.
Abdurrahim Muhammad Sani.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Haidar Mustapha.
Aliyu Haidar Mustapha. To muna yi muku barka da zuwa da taya ku bakin ciki da juyayi na waɗannan kwanuka na shahadan al-Imam al-Hussein alaihi salam da sahabbansa a filin Karbala. A shirye-shiryenmu na baya muna nan akan abin da yake da alaka da umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, wanda muka ce wannan gaba ce ta biyu daga cikin hadafofi ko hadafi guda biyu da al-Imam al-Hussein alaihi salam ya gaya ma ɗan uwansa ko ya bar wasiya ga ɗan uwansa Muhammad ɗan Hanafiya, Muhammad, na'am, wanda muka ce ya yi masa wasiya da cewa abu na biyu shine ya umarce shi yana son ya umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, ko? To a cikinmu wa ya san kyakkyawa, wa ya san mummuna?
Kyakkyawa shine abu mai kyau wanda aka yi. Mummuna kuma shine abu wanda ba shi da kyau.
Wanda ba shi da kyau. Misali me?
Kamar kai sadaka shine kyakkyawa.
Abu ne mara kyau ko? Abu ne mara kyau?
A'a, sadaka abu ne mai kyau.
Mai kyau. Me yasa yake da kyau?
Saboda taimako ne. Taimako kuma abu mai kyau ne.
Kuma kana son kai ma a taimaka maka wani lokaci ko? Wannan kyakkyawa ne. Masha Allah. Me mummuna to wa zai gaya mana?
Mummuna shine misali mutum ko ya haka kurin ya mari wani.
Ko ya?
Ya mari wani.
Ya mari wani. To shi ba zai ji daɗi ba idan ya mari wani?
Shi zai ji daɗi, amma kuma wanda ya mara ba zai ji daɗi ba.
To ai shi kenan, tunda shi ya ji daɗi, ai kaga ɗaya ne ya ji haushi, ɗaya ya ji daɗi. Bai isa ba?
A'a, ai kuma saboda shi wancan ɗin bai yafe ba, shine mummuna zai
Ya zama zalunci. Kuma in shi aka yi mashi zai ji daɗi?
Shi A'a, shi
ba zai ji daɗi ba ko? Ko zai ji daɗi?
A'a.
Ba zai ji daɗi ba. Don haka wannan zai zamo mummuna ne ko? Yawwa. To Malam Abu ya gaya mana ko ya gaya mana cewa kyakkyawa shine abin da me? Wa kuma zai gaya mana? Wa zai maimaita abin da ya faɗi? Ko kuma mance? Subhanallah, yanzu fa ya gaya mana. Mun mance? Ba wanda ya riƙe abin da ya faɗi?
Eh, an manta.
An mance?
Eh.
To ya gaya mana ko? To kyakkyawan aiki da mummunan aiki abubuwa ne guda biyu da ɗaya ya kamata mu yi, ɗaya kar mu yi ko? Ya za a yi mutum ya iya gane kyakkyawan aiki? Menene kyakkyawan aiki a matakin farko, kuma menene mummuna? Da wasu ma'aunai ne muke iya gane cewa wannan aiki kyakkyawa ne ko kuma wannan aikin menene mummuna ne ko? Duka sai mun gane ai sannan za mu iya cewa ko wanda bai san kyakkyawa ba zai iya ɗaukan wani abu ne kyakkyawa alhalin mummuna ne ya umarni da shi ko? To kana buƙatan ka san kyakkyawa, ka san mummuna, ka san menene ma'aunin gane wannan kyakkyawa ɗin, menene ma'aunin gane mummuna ko? Kyakkyawan aiki dukkanin abubuwa da musulunci Ya yi umarni da shi, a dunkule muna iya cewa kyakkyawan aiki ne. Abubuwa da musulunci ya hana mutane su yi, a dunkule muna iya cewa menene? Mummunan aiki ko? A dunkule a taƙaice muna iya takaita shi a haka cewa kyakkyawan aiki abin da musulunci ya ce a yi. Abin da musulunci ya ce a yi guda nawa ne? Wa zai gaya mana iyakansu? Na.
Shine a rinƙa yin sallah da kuma a rinƙa yin, misali irin a rinƙa yin karatun Ƙur'ani, su a rinƙa ba da kuɗi zakat, a rinƙa jawa aikin su haji.
Na'am, guda shida kenan ko huɗu ne ka ambata? Su kenan?
Suna nan da yawa.
Suna nan da yawa. Kyakkyawan aiki bai da iyaka, yana nan da yawa ko? Sadaka kyakkyawan aiki ne, sallah kyakkyawan aiki ne, azumi kyakkyawa ne ko mummuna?
Kyakkyawan aiki.
Da abin da ya zama wajibi ko kuma mustahabbi musulunci ya ce ku yi wannan a bisa wajabci ko kuma a bisa cewa ana son a yi, kyakkyawan aiki ne ko? Sadaka kyakkyawa ne, kyauta kyakkyawa ne, nasiha kyakkyawa ne, dukkanin waɗannan. Munana kuma fa?
Mummuna shine misali idan wani baya kallon ka sai ka je kana ɗaukan abin mutane.
Yawwa, abin mutane.
Shi Eh, ma'ana
Ma'ana sata. ɗaukan hakkin da ba naka ba ko?
Eh.
Shi ma mummuna ne.
Mummunan aiki.
Shi ma mummuna ba da iyaka, suna nan da yawa. Ka zalunci wani ka ɗauka hakkin da ba naka ba, mummuna ne. Ka zagi wani ba tare da hakki ba, kyakkyawa ne ko mummuna?
Mummuna ne.
Mummuna ne. Rashin bin iyaye da jin maganan su kyakkyawa ne ko mummuna? Mummuna. A to ga Sadiq nan zai ce kyakkyawa ne ko? Bari mu ji. Sadiq.
An mu mun fi wani ƙarfi kun ka zo muka bige shi, mummunan aiki ne.
Mummunan aiki ne. Suna da yawa mummunan ko in muka zauna har iya lokaci mai tsawo ba za mu iya iyakance su ba ko? Suna da yawa. Shine sai muka ba da hanya mafi sauƙi muka ce duk abin da musulunci ya ce ka yi bisa wajibci ko bisa cewa ana son ka yi, kyakkyawa ne. Duk abin da musulunci ya ce kada ka yi, Mummuna ne.
mummuna.
Saboda yana kallon maslahanka ne sai ya ce maka ka yi wannan ko kar ka yi wannan ko?
Eh.
To a bisa wannan asasin za mu ce to wannan kyakkyawa ne ko mummuna, shari'a kenan ko? Ko kuma za mu komo ga kawukanmu, hanya mafi sauƙi, kai kana son a yi maka abin da kai kafin ka yi kai tunani ko? Lokacin da ka samu wani ka wanke shi da mari ka ji daɗi ƙila ko? Muna haka saboda mun fi ƙarfin shi.
A'a.
Mu mun ji daɗi, shi yaya ya ji? Ya ji? Ya ji zafi. Kuma kai yanzu inda za a juyo a yi maka wannan, za ka ji daɗi ko ka ji haushi? Sai ka ji haushi. To bisa ɗabi'an ɗan adam abin da bai so bai kamata ya mene ba, bai kamata ya ma wani ba ko? Akwai matsalan da ake fuskanta yau, duniya ta shiga cikin wani yanayi ko? Mutum za ka ga abubuwa iri-iri idan mutum yana rayuwa a duniyar nan zai gansu. Wani zai je ya tara dukiya ko ya wani abubuwa ga su nan birjik ga su nan, ko ya tara dukiya mai yawa na mutane, hakkin mutane ne ya hana su. In ka ce kai me yasa ka zo ka tara wannan dukiya ɗin wanda ba naka ba ne, ƙila ma hakkin wasu ne ka hana su, yanzu ka zo ka tara wannan, zai ce ina ruwanka, ni ina jin daɗi. Bai kamata mu zama haka ba ko ya kamata mu zama haka?
A'a.
Cewa mu in abu ya mana daɗi kowa ma ba ruwanmu da shi. Haka ya kamata?
A'a.
Bai kamata ba haka ba ko? In aka ce za a yi haka kowa ne duniya za ta yi kyau?
A'a.
Ni yanzu ina son yanzu misali ni ɗan kasuwa ne, na siyo wannan kayan a 200 ko? A naira idan muka yi maganan kuɗin Najeriya ko? In ce na siyo kayan nan a 200, sai in je in ijiye shi tsawon lokaci, mutane na buƙatan shi, ba shi a cikin kasuwa, sai in ce to sai yanzu sai mutane na buƙata sai in siyo in fito da shi in siya 400. In ka ce mishi me yasa? Ya ce a to ina son haka, ina son in samu riba ne. Wannan daidai ne?
A'a.
Ba daidai ba ne. So kaga idan da shi ne bai da shi, kila shi ma zai je ya ce ma wanda ya tara ya ce mishi me ya za ka je ka tara abu mutane na buƙata da sauransu ko? So ɗaya daga cikin hanyoyin shine mu yanzu mu dinga jin cewa mu dinga sa kanmu a matsayin wanda muke ma wani abu. Lokacin da za ka yi abu ka sa kanka yanzu cewa to yanzu idan da kai ne fa a yi ma wannan, Za ka ji daɗi ko ba za ka ji daɗi ba? Idan za ka ji daɗi shikenan kana iya yi ko? Idan ba za ka ji daɗi ba, me ya kamata? Ka guji yin masa, domin wannan ɗin zai zamo zalunci ne kuma kana sane kake yi ko? To ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka iya gane mai kyau da kuma za ka iya gane mummuna shine ka komo ga kawo kanka ko? Ka ga cewa to in kai aka yi maka ya za ka ji? Za ka ji daɗi ko ba za ka ji daɗi ba? In za ka ji daɗi to za mu je mu dawo hutu. In muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah. Muka dawo sai zamo mun ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin na kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta ku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken matasan Ashura, wanda a cikin shiri ɗin muna kasancewa tare da matasanmu domin tattauna abin da yake da alaƙa da Ashura ɗin. Muna kan magana akan hadafin Al-Imam Hussein alaihi salam da ƙara bayyanar da ma'anan kyakkyawa da mummuna, domin ya zamto mun yi umarni da su sannan mun yi hani da mummuna ɗin, ya zamo mun bi hanya na Al-Imam Hussein alaihi salam, wato mu ɗabbaka ko kuma mu rayar da wannan sunna ɗin, wacce sunna ce wacce ta zamo an mance da ita a cikin al'umma a daidai lokacin Al-Imam Hussein alaihi salam. To mun yi magana akan me?
Kyakkyawa da mummuna.
Kyakkyawa da mummuna ko? Mun faɗi cewa kyakkyawa shine
abu mai kyau wanda Idan ka gwada a kanka, idan mai kyau ne to za ka iya yi, idan kuma ka gani mara kyau ne ma shikenan.
Abu mai kyau.
Idan a kanka ma bai da kyau kenan mummuna ne.
Yawwa, mun ce ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu iya ganewa shine wannan ko cikin sauƙi. To a wannan duniyan da muke ciki, kamar yadda na yi ishara, akwai abubuwa da yawa da muke gani ko? Akwai wani wata ko mu ce wani fahimta ko aƙida da yake nan a al'umma wanda kusan ya mamaye duniyar mu ta yau, shine cewa ɗan adam shine ma'aunin menene? Ma'aunin daidai da ba daidai ba. Shine zai iya cewa wannan abin daidai ne ko wannan abin ba daidai ba. A karan farko idan mutum yana kan halittan da Allah ya halicce shi, akwai halittan da Allah ya halicci mutum, shi ake kira da fitra. Wato Allah ya halicci dukkanin ɗan adam baƙi da fari da kowane irin launi yake da shi, kowane irin harshe yake da shi, akwai abin da suka haɗu a kai wanda wannan abin shi ake kira fitra. To idan ɗan adam yana kan wannan, yana da sauƙi ya iya gane daidai ya gane ba daidai ba a bisa wannan halittan. Amma in aka gurɓata wannan halittan, aka gurɓata wannan fitra ɗin da Allah ya halicci ɗan adam a kai, ba zai iya gane daidai ba, ko kuma abin da yake ɗauka daidai, ko kuma yana iya ɗaukan abin da yake ba daidai ba daidai. Wato ya bar abin sama a ƙasa kenan ko? Kamar in ɗauki wani abu ne sai in sa shi a ƙasa, saman shi na ina? Ƙasan shi na sama, sama na ƙasa ko? Sai to mutane wasu na haka ko? Sai su ɗauki abin da ba haka ba ne, abin da ba daidai ba a matsayin shine me?
Daidai.
Shine daidai. Abin da yake daidai su ɗauke shi Ba daidai ba, saboda an ce ma'aunin daidai da ba daidai ba ya dawo hannunsu.
ba daidai ba.
Su ɗin kuma wannan fitira ɗin nasu ta gurɓata ko ta lalace, abin da Allah ya halicce su a kai. Misali ƙin zalunci, Allah ya halicci mutum akan me? Akan ƙin zalunci. Haka ne? Akwai mutumin da yake son a zalunce shi?
A'a.
Ko mu ne baƙaƙe kawai muke son a zalunce, ba mu son a zalunce mu? Fari yana so?
A'a.
Balarabe ko bature ko abu, kowa bai so ko? Bai son a zalunce shi, saboda me?
Saboda ai ba zai ji daɗi ba.
Ba zai ji daɗi ba. Kuma a haka Allah ya halicce shi cewa mene? Kada ya so zalunci ɗin. So amma lokacin da zaluncin ba a kan shi yake ba, ko shi ne zai yi, sai ya zamo mene?
Sai ya zama shi
Akasin haka, sai ya zamo yana so. So sai ya mai da shi abu ne mai kyau ko? Don haka a cikin duniyar mu ta yau akwai wannan abun ya yi yawa, shine ya sanya da yawa daga matsaloli da muke faruwa yake faruwa a duniya sakamakon menene? Wannan tunani ɗin cewa yanzu kai ne za ka ce wannan abun daidai, wannan ba daidai ba. A lokaci guda kuma an yi ma wani mummunan tarbiyya, tarbiyya kila na ka haɗa dukiya ta halas da haram. Tarbiyya ne mai kyau?
Haɗa halas, ka nemi halas da haram ka haɗa ka cakuɗa ka ci.
A'a. A'a. A'a, ba mai kyau ba ce.
Naka da ba naka ba ka ƙwace ka ci. Yana da kyau?
A'a.
Kyakkyawan tarbiyya ne ko mummuna?
Mummuna.
Mummunan tarbiyya. So akwai abubuwa da yawa wanda aka yi wanda ya tashi mutum. Ɗan adam a yanda aka Allah ya halicce shi ɗin da bai son zalunci, ana iya yi mashi wani tarbiyya a canja wannan yanayin sai ya koma yana son zalunci, yana so a ga ana zaluntan wani. Akwai mutane muna ganin su ko? Kaga wani kila an kamo wani an ijiye shi, ana dukan shi, ana mai azaba, amma shi wani yana nan yana ta dariya yana ƙeta ko? Yana ƙeta, yana ta dariya, yana jin daɗi, yana farin ciki. Akwai su? Muna gani ko ba mu ganin irin wannan?
Akwai. Muna gani.
Muna gani. Me yasa yake haka?
Saboda shi a zuciyar shi yana jin daɗi.
Saboda an canja mashi, shi na ganin abu ne ma mai kyau yake yi ko? Kila ba hakki ma yake ma wanda yake ma abun. Kila idan bisa yayi wani abu ne ake mashi wannan da sauƙi kila ko? So amma kila ba wani abu da yayi na zaluntan shi ko ya cutar da shi, akan zalunci ne yake yin wannan. Kaga abu ne wanda yake mai mummuna, amma shi yana jin daɗi, yana farin ciki. In muka kalli hatta abin da ya faru a waƙi'an Karbala, wanda suka yi wannan aikin sun yi aiki sun karkashe mutane. Akan me suka kashe su?
Saboda wannan ba za su ji abin da suka faɗa ba, ba za su yarda da abin da suka faɗa ba.
Sabida me? Ba su yarda da abin da suka faɗa ba, ba su yi imani ba, ko kuma son dukiya ko son samun abin duniya. Duk yana iya canja mutum ya fitar da shi daga wannan halittar nashi, sai ya zamo bai da tausayi, bai da imani, ba ruwan shi da kowa sai kanshi, shi kaɗai kanshi ya sani. So wannan aƙida ce mummuna, aƙida ce wacce tana iya zamowa sanadiyan haka sai zamo mutum ya canja kyakkyawa ya maida ita mummuna, mummuna ya maida ta kyakkyawa, sai ya maida sama a ƙasa ko? To bisa wannan yana da kyau ya zamto mun lura. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi, suna ƙoƙari ko wurin ba mu tarbiyya. Abin da yake mummuna za su gaya mana cewa wannan abun mummuna ne, abin da yake kyakkyawa za su gaya mana wannan abun kyakkyawa ne.
Mummuna ne. Kyakkyawa ne.
Su kuma daga ina suke samowa? Daga koyarwa na addini da kuma wannan fitra ɗin nasu da Allah ya sa bata jirkice ba, ba a jirkita musu shi ba ko? Da mu ma za mu iya kasancewa cikin masu ganin mummuna a matsayin kyakkyawa, mu ga kyakkyawa a matsayin me? A matsayin mummuna. Sai ya zama mutum har yana iya kashe jikan annabi. Yanzu wanda suka kashe jikan annabi suna ganin kyakkyawa a matsayin kyakkyawa? Ba sa gani.
A'a.
An jirkita musu wannan yanayin ko? Ƙila an yaudare su ko son duniya ko wasu abubuwa da suke iya kaiwa ga sun bayi ga haka. Sai ya zama har mutum yana iya kashe ɗan annabin da ya zo ya kawo mashi shiriya, ya shiryatar da shi daga hanya mummuna na kashe-kashe da yaƙi da mummunan yanayi, yana son yanzu mene? Ya kashe shi saboda son duniya wanda ya gurɓata mashi ɗabi'an shi ko kuma fitran da Allah ya halicce shi a kai. Ya koma ganin mummuna kyakkyawa, kyakkyawa mummuna, don haka zai iya yin komi. Duk wanda yake da wannan ɗabi'an, duk wanda abin nan ɗin shi ta gurɓata, fitran shi ta gurɓata, wannan halittan da Allah ya mashi ta gurɓata, to zai iya yin komi a rayuwa. Komi na ɓarna, komi na rashin daidai zai iya yin shi kuma ya ga daidai ne. Ko kuma ko bai ga daidai ba ne, shi dai ya yi ya biya burin shi, ƙila kuɗi ke so ya samu ya samu. Ko? Wannan matsala ne mai ƙarfi wanda ya mamaye duniya, al'ummar mu ba ta kula da shi, kuma ya auku ne sakamakon rashin wannan umarni da kyakkyawa ɗin da hani ga mummuna.
Mummuna.
Dama kuma akwai hadisai da yawa da suke cewa duk wanda al'umman da ta bar yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, to wannan abin yana iya sanyawa ya zamo ɓarna. Allah zai sallada, zai ɗaura miyagun mutane ya zamo shugabanninsu mugaye ne, su ta yi masu azaba, su yi masu abubuwa iri-iri. Lokacin da ya zamo mugu ne yake shugabantar al'umma, me zai yi? Kyakkyawan aiki zai ko mummuna?
Mummuna.
Ta yi mummuna. Zai cuci wannan, ya danna wannan, ya take wancan, duk wanda ya motsa zai mishi wani abu zai take shi ko? So lokacin mai mutane za su yi? Za su zo su ce kai, a zo a yi addu'a. Idan aka yi addu'a Allah ya yi mana wannan masifa da fitina da abubuwa da suka zo, mu zo mu yi addu'a ko? Shi za su ce za su yi ko? In sun yi addu'an kuma Allah sai ya ƙi amsa.
Saboda sun ƙi yin umarni da kyakkyawa, sun ƙi yin hani ga mummuna. So duk al'ummar da ta zamo haka, ba ta kula da yin wannan, ta bar shi, ta ƙyale shi, ba ta kula da shi ba, to ƙarshen su shine irin wannan. Sai Allah ya sallada miyagun mutane su zo su yi ta aikin ɓanna. Lokacin kuma da ake ɓanna, to mutane su za su cutu, 'yan ƙasa ko su za su cutu saboda wannan ɓarna. Ya kama wancan ya buge, ya kama wancan ya sace dukiyan wancan, ya ije abubuwa duka munana zai yi, ba zai yi aikin kyau ba saboda mutumin banza ne ko. Idan kuma kai ta addu'a, Allah kuma ya ƙi amsan wannan addu'a. Wannan shine uquba mummuna na barin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Don haka a matsayinmu na Husainawa, a matsayinmu wanda kullum muke cewa labbaika ya Hussein, ya kamata ya zamto mun ɗabbaƙu, ko kuma in ce mun sa ma kanmu wannan, mun dage a cikin rayuwarmu kullum muna ƙoƙarin ganin kyakkyawa shine ya yi galaba akan mummuna a koda yaushe a cikin ayyukanmu da kuma umurce-umurcenmu ko kuma umarnin da za mu ba wasu. Za mu dasa aya nan, lokaci ya mana halinsa, za mu dawo gare ku domin ji daga gare ku, mu ji ko me kuka fahimta dangane da wannan. Akwai abin da aka gane? Akwai abin da aka ɗauka na darasi? Ha? To me aka ɗauka? Gaya mana da mutanen gida.
Ni na koya wannan, duk mutumin da idan aka mai abu ya ji ba daɗi, to wannan abun mummuna ne. Idan kuma ya ji daɗi, wannan abun kyakkyawa ne.
Na'am, ya dinga jingina abubuwan gare shi saboda wannan zai sauƙaƙa mashi wurin fahimtar kyakkyawa da mummuna, ta yadda zai zamo ya guji mummuna kuma ya yi me? Ya yi kyakkyawa. To Sadiq.
An muna so farkon mu wani abu farko dole mu kalla mu kanmu, mu kalla abin zai muna daji ko ya muna daji kenan kyakkyawa ne, kuma bai muna daji ba kenan mummuna.
Eh, ba mu kaɗai ba ko, saboda kamar yadda na ce ai na yi ishara ko, na ce wasu abinsu ya gurɓata. Menene? Fitransu ya gurɓata. To wannan fitran da ya gurɓata zai iya sanyawa su ga kyakkyawa a matsayin mummuna, su ga mummuna a matsayin kyakkyawa ko? Ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za a iya ganewa wannan ko? To, sewa.
Ni kuma na gane ta yaya za a iya guduwa daga halin mummuna, inda za a iya zuwa na kyakkyawa. Da ta wani hanya za a iya ganewa wannan aikin mummuna ne ko kyakkyawa. Misali irin idan wani ya zo ya wanke ka da mari, kai ba za ka ji daɗi ba, amma shi yana jin daɗi. Idan shi kuma aka zo aka yi mishi Baya jin daɗi.
Shi ma ba zai ji daɗi.
Za a gane wannan mummuna ne. Amma kuma idan ka bi wani hanyar ba kyakkyawa ne, idan ƙila ma idan ma ya mare ka, za ka yi nuna mishi wayansu tarbiyyar da aka nuna, idan ka nuna mishi, ƙila ya zama ba mummuna ne ba, ya zama kyakkyawa, ya zo yana baka haƙuri.
Na'am, to mun gode sosai da tsokacinku akan wannan abin da ya shafi abin da muka tattauna. Muna fata Allah ya sanya ya zama mana aiki da abin da muka ji. Mu fara umurtan kawukanmu da kyakkyawa kafin mu umurci wasu, sannan mu hana kanmu ga yin aiki mummuna kafin mu ce wasu kada su yi ko. To insha Allah za mu da sa'a nan, sai a shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, a nan za mu da sa'a sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah sai mu haɗa shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.